Taskar labarai. Saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana wasu alamomi da ke nuna girman fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kotu dai akan ce gidan bankashi, can daga kotun shari'ar Musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a Ƙofar Kudu, za ku ji yadda wasu matasa har su biyar suka girba abin da suka shuka bayan da kotun ta same su dumu-dumu da laifin sata. Idan kuwa shirin ya leƙa can jihar Edo, za ku ji yadda wani shugaban jam'iyya a matakin jihar ya ɓarke da kuka bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ayyana sunan ɗan jam'iyyar adawa a jihar a matsayin wanda ya lashe sakamakon zaɓen gwamnan jihar. Muna nan tafa da rahoto kan yadda mata ke kwana da yunwa domin 'ya'yansu su samu abincin karyawa. Allah sarki, can daga babban birnin tarayya Abuja kuma za ku ji yadda wasu 'yan bindiga suka hallaka wani limamin Juma'a, yayin da a jihar Kaduna kuma dara ta ci gida, inda ake zargin 'yan bindigar sun hallaka abokin birminsu. Idan kuma hali ya yi, za mu ƙetara zuwa ƙasar Indiya, inda rahotanni ke bayyana yadda mahukuntan wata jiha a Indiyan suka kame wani firinsifal da ake zargi da hannu wajen kisan wata ɗaliba. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Sa'adatu Rimi ta.
Kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ke kika zama taurarwa wurin koyar da ilimi.
Hukumar Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi na sanar da ɗaliban da suka nemi gurbin karatu a kwalejin a matakin NCE cewa za a gudanar da tantance ɗaliban, wato screening exercise. Za a fara daga Alhamis 26 ga watan Satumba zuwa Alhamis 3 ga watan Oktoba shekarar 2024. Da misalin ƙarfe 10 na safe a academic office da ke kwalejin ta Sa'adatu Rimi. A don haka ake umarta kowane ɗalibi da ya zo da original takardunsa gurin tantancewar. Wannan sanarwa ne daga jami'ar hulɗa da jama'a ta kwalejin ta Sa'adatu Rimi, wato Hajiya Amina Abdulaziz Abba.
Ke da ƙwararrun malamai kuma ga gogewa.
Haka ne.
Sa'adatu Rimi ke ce fa kwalejin ilimi.
Kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ke kika zama taurarwa wurin koyar da ilimi.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wasu alamomi da suke nuna girman fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rane haɗa mana.
Alama ta huɗu da take ƙara fito da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce yadda Allah yake dawo masa da ransa a duk lokacin da wani ya yi masa sallama don ya mayar masa da sallamar. Idan har kana da lura, aka ce kowa yana yin salati da sallama ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba sai wani ya gama wani yake ba, amma kuma ya ji salati da sallamar kowa, ta wani bata tare ta wani ba, kuma ya amsa musu sallamar gaba ɗayansu a lokaci guda, to zaka gane cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar daraja ce da shi ba, tunda idan mutane biyu kacal suka zo suna yi maka sallama tare, to zaka rasa ta wanda zaka fara amsawa, sai dai ka amsa musu ɗaya bayan ɗaya. Allah ka ba mu ikon martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sai ka bi ta hanyarsa Allah zai karɓe ka. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Can daga kotun shari'ar Islama mai lamba 2 da ke zamanta a Ƙofar Kudu kuma, bisa jagorancin mai shari'a Malam Isa Rabi Gaya, matasan da suka haɗar da Ahmad Adam da Abdullahi Ibrahim da Aliyu Ibrahim da Ibrahim Suleiman da kuma Abubakar Ibrahim ne suka gurfana bisa zarginsu da laifukan haɗa kai don aikata laifi da laifin tsallaka gida da kuma laifin sata ta na'urar sanyi da aka fi sani da AC har guda 20 da kuma fanal-fanal na sola guda 10 can a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Laifukan da suka saba da sashe na 120 da sashe na 215 da sashe na 363 da sashe na 133 da kuma sashe na 264 na kundin manyan laifukan shari'ar Islama da aka gyara a shekara ta 2000. A yayin zaman kotun dai, matasan sun amsa duka laifukan da ake zargin sun aikata ba tare da an kai ruwa rana ba, bayan da aka karanta musu kunshin tuhumar. Nan take kuma sai mai shari'a Malam Isa Rabi Gaya a laifi na farko yawa matasan hukuncin ɗaurin watanni 6 ko kuma zaɓin biyan tarar naira 10,000 kowannensu. Sai laifi na biyu wanda ya ɗaure su ɗaurin watanni 6 ko su ƙara biyan zaɓin tarar naira 10,000 kowannensu. Haka kuma a laifi na uku, alƙalin ya ɗaure su shekara 1 ko zaɓin tarar naira 20,000. Har ila yau a laifi na huɗu, kotun ta ɗaure su ɗaurin shekara guda ko kuma zaɓin biyan tarar naira 20,000 kowannensu. Bugu da ƙari, kotun ta yi musu sassauci, inda ta ce su biya rankon naira 181,000 kowannensu. Kana kuma kotun ta umarce su da su zama mutanen kirki idan sun gama zaman gidan gyaran halin. To wannan kenan. To a daidai lokacin da waɗancan matasa suka karɓi littafinsa a hannun hagu, can daga filin tashin jiragen sama na jihar Legas kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda a karo na biyu wani ƙasir gumin dilan ƙwaya ya faɗa komar hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Rabi'a ta Halliru Wailari.
A baya-bayan nan da an ji irin nasarorin hukumar ta NDLEA reshen filin jirgin na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos ke samu ne na kama masu safarar miyagun ƙwayoyi da suke haukata al'umma. A wata takardar da mai magana da yawun hukumar ta ƙasa, Femi Babafemi, ya fitar da bayanin cewa magidancin mai suna Christian Ogbuji mai shekara 49 ya faɗa komar hukumar ce tun a watanni 16 da suka gabata, inda kuma wane tudu wane gangare ake zargin an saki magidancin, sai gashi kuma an kuma kamo shi ɗauke da ƙullin hodar Iblis har guda 817,000 masu nauyin kilogiram 19.40, kuma kuɗin ƙwayar ya kai miliyan 400,000 da miliyan 656. Kawo yanzu dai tuni bincike ya fara nisa, kuma da zarar binciken ya kammala za a gurfanar da shi a gaban kuliya. Rabi'atu Halliru Wailara a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda rahotanni ke tabbatar da cewar a tsakar daren Litinin ɗin da ta gabata Rikici ya ɓalle tsakanin gaggan masu yin garkuwa da mutane, har ma kuma sun buɗe wa kansu da kansu wuta, al'amarin da ya janyo sanadiyar salwantar ran wani kasurgumin ɗan fashin dajin nan mai suna Sharme Kacalla, wanda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da Abuja suka shafe fiye da shekara 10 suna neman sa ruwa a jallo. Kar da yin kai ku da nisa, ga wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso da warwarar yadda aka yi aka hallaka wancan ɗan garkuwa.
Yawa-yawan 'yan Najeriya wa'anda yawancinsu takaici ya sa ba sa iya bacci mujazar ayyukan ta'addancin da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, hususan a manyan dazukan da suka haɗa hanyar Kaduna zuwa Abuja a arewacin Najeriya, sun ayyana bala'in da ya auka wa gungun masu garkuwa da mutanen da ake zance ƙarshe suka yi ta kashe kawukansu da kansu, da cewar a iya ɗaukar hakan a matsayin wani ɓangare na sakayyar jama'a, musamman wanda suka daɗe suna kai koken in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne Allah ya juyar musu da kaidi da mugun nufin da suka tanazar wa 'yan ƙasa haka siddan. Rahotanni sun tabbatar gungun masu garkuwa da mutanen da azal ta faɗawa a Litinin ɗin da ta gabata suka hutar da jami'an tsaro ta hanyar kashe kansu a dazukan Kaduna ba wasu ba ne illa rukunin hatsabibin ɗan ta'addan nan mai suna Tukur Sharme Kacalla, wanda tsagin Security Intelligence da DSS na Najeriya ke nema tun zamanin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. A ta bakin kwamishinan ma'aikatar lura da lamuran tsaro a jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ya shaidawa 'yan jaridu cewar da tsakar daren Litinin ɗin da ta gabata ne ake kyauta zaton rigimar 'yan ta'addar ta taso a sanadin rarraba miliyoyin kuɗin 'yan garkuwa da mutanen da suka tara, da ke kuma abin ya zo da tsautsayi. Uban daba Kacalla Tukur ya nuna zai yi kwance-kwance a wasu miliyoyi, kan haka 'yan uwansa 'yan ta'adda suka nuna da sakal, ƙarshe ma suka buɗe wuta isu isu suka kashe juna, ciki har da uban dabar Tukur Kacalla mai lakabin Sharme, wanda ya shafe shekaru fiye da 12 na abin da ya ga dama, hususan a yankunan garuruwan Gonin Gora, Rijana, Gadar Malam Mamman zuwa Jeren birnin Abuja. Rahotanni sun tabbatar ko a makon da ya gabata dakarun tsaron Najeriya sun ritsa tare da hallaka wasu garken 'yan ta'adda, cikinsu har da hatsabibin nan mai suna Halilu Sububu da aka ɗau lokaci ana neman sa ruwa a jallo, shi da abokin birninsa Bello Turji, wanda a yanzu haka shi ma sojoji da 'yan sandan Najeriya ke cike da mafarkin ya faɗo hannunsu ko da rai ko a mace. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, sannu da ƙoƙari, amma fa kar kai nisa. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa can yankin Lekki da ke jihar Legas, rahotanni ne ke bayyana yadda rana ta ɓacewa wasu matasa biyar da ake zargin ɓarayin ɗanyen mai ne, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Jamila Idris Sheshe.
Ko da yake dai an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa a batun satar baƙin mai a wasu sassa na ƙasar nan, lamarin ya tilastawa gwamnati ɗaukan mataki kan waɗanda duk ta fuskanci cewa zai haifar mata da matsala a batun satar ɗanyen mai da dama don gudanar da haramtacciyar matatar mai. Rahotanni dai sun bayyana yadda matasan su biyar suka faɗa komar jami'an sojojin ruwa a yankin Lekki da ke jihar ta Legas, yayin da suke ɗauke da ɗanyen man maƙare cikin wani kwale-kwale wanda ake zargin na sata ne. Binciken farko ya gano cewa matasan sun sato ɗanyen man ne daga jihar Ondo gabanin su faɗa hannun hukuma. Allah ya kiyashe mu da son zuciya. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
Idan kuma shirin na Taska ya dawo babban birnin tarayya Abuja, rahotanni ne ke bayyana yadda al'ummar babban birnin tarayyar ta Abuja ke cikin ɗimuwa da alhinin mutuwar wani limami da ake zargin masu garkuwa sun hallaka shi, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Hajara Salisu Bala.
Shi da wannan al'amari mai cike da ban tausayi ya auku ne a unguwar Gwagwa da ke birnin tarayyar Abuja. Tun da farko dai 'yan bindigan sun yi wa masallatan tsinke ne yayin da aka idar da sallar isha'i a wani masallaci da ke unguwar ta Gwagwa. Wani shaidar gani da ido da yake yi wa majiyar mu ta Taska ƙarin bayani ya ce limamin ya yi yunƙurin tserewa, amma ina, idan ajali ya kira to ba shakka sai an je. Inda ɗaya daga Cikin maharan ya daddage ya ɗirme imamin har lahira, har ma suka yi awon gaba da wani direba. Wannan na zuwa ne bayan sifetin 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Egbetokun ya yi garan bawul ga manyan jami'an tsaro domin daƙile ta'addanci a faɗin ƙasa baki ɗaya. Tuni dai aka kai gawar limamin mai suna Malam Ahmad Maidara gidansa, inda kuma tuni aka sallace shi aka kai shi gidansa na ƙarshe. Ya Allah, kai mana maganin abin da ya dame mu, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allahumma amin. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
To Hajara, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Mai saurare, kada dai ka sha'afa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfado da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. Ko da yake dai kuka na ɗaya daga cikin alamun nuna tsantsar damuwa ko baƙin ciki, ko da ga jarirai ballantana tsoho. Idan shirin na Taska ya leƙa jihar Edo da jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar bayan ɗan takararta na gwamna ya cika ƙa'idojin shiga zaɓe ya kuma samu rinjaye na ƙuri'u a zaɓen gwamnan da aka kaɗa, aka kuma sanar a makon da muka yi bankwana da shi. Sai gashi kuma an wayi gari da wata almara, inda shugaban jam'iyyar PDP na jihar, wadda kuma ita ce ke mulkin jihar, Mr. Emmanuel Odige, ake zargin ya ɓarke da kuka yayin da ake tattaunawa da shi a wani gidan talabijin. Shugaban jam'iyyar ta PDP ya ce akwai matuƙar takaici da baƙin ciki tsantsa idan ya tuna cewa ba ɗan takararsa ne ya lashe zaɓen ba. Bugu da ƙari kuma ya koka kan yadda ya ce duk da tsadar rayuwa da tsadar kuɗin jirgi, akwai masoyan jam'iyyar ta PDP da suka yi takakkiya zuwa jihar ta Edo tun daga ƙasashen ƙetare kamar Amurka da Burtaniya, suka kuma kaɗa ƙuri'unsu, amma ta tashi a banza. Yana mai jawabi cikin gursheƙen kuka da shafe hawaye. Wannan kenan. To idan kuma shirin na Taska ya sake komawa can babban birnin tarayya Abuja, rahotanni ne ke bayyana yadda wani tankin mai ya bindiga, har ma kuma ake zargin wasu mutane sun jikkata. Kamar yadda za ku ji cikin rahoton Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja.
Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 6:40 na yammacin Litinin ɗin da ta gabata. Tankar man dai ta fashe ne a kan titin Shehu Shagari da ke yankin Maitama a babban birnin tarayyar Abuja, inda ta tarwatsa ofishin jakadancin Birtaniya, lamarin da ya sa direbobin barin motocinsu domin tsira da rayuwarsu. Rahotanni na nuni da cewa fashewar tankar man ta haddasa cunkoson ababen hawa mai yawan gaske a hanyoyi guda huɗu, inda ya haɗar da kasuwar manoma da otal ɗin Nicon Hilton, hedkwatar MTN da kuma gidan kwalama na Chicken House. Majiyar Taska ta rawaito cewa waɗanda suka jikkata an kai su asibitin Maitama domin ba su agajin gaggawa. Wasu daga cikin waɗanda suka tsira kuwa sun bayyana cewa direban tankar ya tsere daga wajen jim kaɗan bayan tankar ta kife ƙasa. To Allah ya kyauta ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Waɗanda suka jikkata kuma Allah ya tashi kafaɗinsu. Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya tashi kafaɗinsu Ya kuma kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Yanzu kuma sai rahoton sha'anin cimaka, wadda rayuwar halittar ɗan adam ko ma dabba ba ta taɓa wanzuwa sai da ita. A daidai lokacin da aka gano yadda yanayin tsadar rayuwa ta jefa miliyoyin mata iyayen al'umma kwana da yunwa a arewacin ƙasar nan sakamakon ɗage cin abincin dare da mafiya yawansu ke yi domin dai 'ya'yansu samu kalace da safe. Wakilin Taska har ila yau, Aliyu Halila Ahmad Getso, ya haɗa mana wannan rahoto.
Gomayyar rahotannin da suke biyo bayan binciken manyan ƙungiyoyin Jama'atu Nasrul Islam ta ƙasa da Jama'atu Izalatul Bidiya, sauran su ne muryoyin Ƙadiriya da Tijjaniya na ƙasa baki ɗaya, sun ayyana dalilan talaucin yadda za a yi a riƙa ci sau biyu ko sau uku a rayuwar yau, da cewar sun hari babun da cike cikinsa babu abin da mai rai zai je ya samu sa'ida a faɗin ƙasar nan. Masana sun ce a yau da aka samu kai a ƙadamin farkon zuwan kakar kayan gona, wanda a baya irin wannan lokaci zuwan su ke sa a samu sassaucin lamuran samuwar abin kaiwa ciki da kuma uwa uba zabgewar farashin wasu kayayyakin. A bana an gano abincin na zuwa, sabuban yunwan kuma na ta ƙara ta'azzara. Jama'atu Nasrul Islam mai helkwata a birnin Kaduna ta ce sun yanke shawarar tashi tsaye faɗakar da masu ruwa da tsaki da a yi wa Allah da Annabi kawo ƙarshen kwararowar miliyoyin ƙananan yara wa'anda su ba almajirai ba ne, ba marayu ba ne, amma tsananin yunwa ta tilasta musu fantsama hanyoyin neman abin da za a ci ido rufe. Don haka da abin da ya halasta su ci da abin da ya haramta, su dai kawai a ba su su auna ciki kada yunwa ta hallaka su babu ko daɗin ji. Ya zuwa yanzu dai an hanga an hango miliyoyin yara a yanayin ba su a tsuntsu ba su a tarko. Bugu da ƙari, a wani zagayen kuturin kana wanda aka yi a jihohin Yobe da Gombe, Kano, Katsina da Jigawa da kuma jihar Kaduna, an gano cewar miliyoyin iyaye mata yanzu haka sun shafe watanni suna kwana da yunwa, ba don kwata-kwata ba abin da za su ci ba, illa dai kurum tsananin tausayi da kuma jin kai ya sa tsawon tuwon da za su riƙa ci su kwanta shi suke adanawa kashe gari a ba yara su ci ko ba a ɗumama ba. A ƙarshe, mai alfarma sarkin musulmin ƙasa Sultan Muhammad Sa'adu Abubakar ya ce yana kira da 'yan jaridun Arewa su tafi su shaida dukkanin masu faɗa a ji tsagin 'yan siyasa, 'yan kasuwa da manoma da ƙungiyoyin musulmi, a yi wa Allah da ma'aiki kowa ya riƙa ji a rai tare da tambayar kansa ina makomar 'ya'yansa a daidai lokacin da 'ya'yan talakawa musulmi ke cikin rayuwa mai cike da barazana, barazanar da kan iya haifar da wata barazanar ga makomar 'ya'yan wa'anda suka ci suka tada kai, ko da kuwa sun tara fan taɓa sama tsagin abinci ko kuma malala gashin tinkiya masu gidan rana. To ya Allah, matsayinka almujibu, majibincin dukkan lamura, ka kawo wa Najeriya mafita inda aka zata da mata inda ba a zata ba. Aliyu Halila Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, Allah ya sauƙaƙa mana wannan rayuwa. Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa jihar Gujarat da ke ƙasar Indiya, rundunar 'yan sandan jihar ce ta yi nasarar kame wani firinsifal da ake zargi da hannu wajen kisan wata ɗaliba mai shekara 6 kacal a duniya, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi.
Ko da yake dai jihar ta Gujarat na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar ta Indiya da ke da tsatstsauran tsaro musamman a makarantunsu. Rahotanni sun bayyana yadda ake zargin malamin da kisan ƙanƙanuwar yarinya mai shekaru 16 a duniya. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, babban jami'in da ke bincike kan faruwar lamarin, Rajdeep Sinhala, ya bayyana cewa tun bayan da ƙanƙanuwar yarinyar ta yi ɓatan dabo ne aka fara faɗaɗa bincike, inda daga bisani rahotannin binciken ya gano cewa firinsifal ɗin mai shekaru 55 mai suna Govind Nath na da hannu dumu-dumu a batun kisan yarinyar. Kawo yanzu dai tuni mahukunta a jihar suka sha alwashin gabatar da shi gaban kuliya, inda ministan ilimi na ƙasar ta Indiya Kuber Dendo ya yi Allah wadai da faruwar lamarin, kana kuma ya bayyana cewa faruwar lamarin abun kunya ne da kuma cin amanar ƙasar ta Indiya. Fatan Taska dai Allah ka tsare mu da son zuciya, wanda masu salon magana kan ce ɓacinta. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya kyauta. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti.
Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.